Malami ne da ma'anan malami, shehi ne da ma'anar shehi. Duk inda ka kai ga iliminka, in ka zo gurin Shehu Ibrahim sai ka zama almajiri. Shi sa da kansa yake cewa: "Hal abasarat ainaka misliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulum fiyudu?" Wai shin ka taba ganin wani mutum irina yana tafiya, ga suluki, ga jazaba, ga ilimi, yana ambaliya? Baka taba gani ba. Ka karanta diwanin Shehu kawai ya isa ka gane wa Shehu Ibrahim. Allah ya kara masa yadda. Zaka ga wani gurin ya yabo ga manzon Allah, wani gurin ya kamun kafa, wani gurin ya tawassuli da manzon Allah, wani lokacin ya zuba ilimi. Duk da ya gama wannan abin, yana son ya kora mu akan sufanci, ya kora mu akan dogaro da Allah, ya kora mu akan kada ka ga kanka, kada ka ga aikin da kake yi. Sai ce: "Bisaumi wa hajji lam asik fal wasaiqu bi fadli karimin yawma tubla al haqa'iqu." Shi wace da azumin da nake da aikin haji da nake, sai Allah ban amince da su ba, ban dogara da su ba. Abin dogaro na shine falala Allah mai yawan karamci da zai mar ranar da Allah yake tonan asirin bayan Allah ranar alkiyama. Karatu shi yake mana nan: ka bi Allah, ka bi manzon Allah, kai sallah, kai azumi, kai haji, duka ina yi. Sai ce amma kada ka dogara da su cewa su ne za su tsere da kai. Me yake halakar da wayancan mutanen? Su kullum gani suke aikin su ne zai tsere da su. Wala aikin ka ba abin da zai maka. Duk abin da za ka yi kawai ka yi don Allah, ka yi ikhlasi. Shine ma'anar sufanci. Wa umiru illa li abdullah mukhlisina lahu din. Shi sufanci shine duk abin da za ka yi kawai kada ka kalli kowa, sai dai ka kalli Allah. Shi sa ga sufaye su ne sukan muqamul ihsan da Allah da manzo Allah sallama yake faɗa a cikin hadisin nan da ya zo a cikin arba'un hadis annabawi na biyu, wanda ke sa anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu, ka bauta wa Allah kaman ga ka gashi. To sai wanda yake kan wannan mukami. To wannan sufancin shine abin da bayan Allah suka koyar da mu, shine abin da Shehu Tijjani ya koyar, shine abin da Shehu Ibrahim yake kai, kuma shine abin da mu ma muke so mu mutu a kai, mu sadu da Allah lami lafiya a kai. Yau idan ana magana ɗariƙo, sai gama ba a magana wata ɗariƙa sai Tijjaniya. In ana magana zagin shehu ne, ba wanda ake so a zaga sai Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. Me ya jawo haka? Haskensa ne yayi yawa. Da abin da aka ce yayi haske, to dole hasada kuma za ta yi yawa da ganin ƙyashi da baƙin ciki. Da haka yan uwa, Maulana Shehu Ibrahim na Allah ƙara masa yadda, wato malami ne. Bayan malami sannan ya iya kyakkyawan mu'amala da kowa. Bari ba da misali. Shehu Ibrahim ya zo Najeriya. Da ya zo Najeriya, kamar da aka faɗa, a 1933 ya fara shigowa. Shehun da suka fara haɗuwa da shi suka cewa a lokacin Shehu, Allah ƙara masa yadda, gashinsa baƙi kiran, babu alama farin gashi a jikin gashin gemunsa. Haka ya zo. Da ya zo, bayan zai tafi sai ya bar littafinsa Kashiful Ilbas. Wani littafi da ya bari, to manya-manyan malamai da suka karanta, wanda da suke inkari, sai suka ce wannan malamin shine malamin da Shehu Tijjani ya magana a kansa wanda zai zo da faida. Don faida nan Shehu Tijjani ya faɗa, mutane da sun yi ringa yin da'awar su ne faida, za su da faida, ƙarshe a gano Shehu Ibrahim ne mai ita. Da mace ta faida shine kwaranya ta ilimi, kwaranya ta haske, kwaranya ta alkhairai da zuwan abubuwa da yawa da sauƙaƙewa cikin wato sanin Allah. Shi sa ke cewa: "Dawaitu ɗariƙal ƙaumi bil mustafal kanzi faɗaha amimi fa wa mukulli fauzi." Ce duk hanyar sufaye, shi bara ce na nan naɗe wannan hanyar. Kana bin shi Ibrahim, to duk wata hanya ta sufaye ka hauta. "Dawaitu wasa haltu ɗariƙa ila alhaqi li kulli muridil wasal bil haqqi lil haqqi. Dawaitu maqamatil awalib kullaha bi hubbi rasulullah Ahmad zal khulqi." Dawaitu shi duk wani abu da ka sani, shi Ibrahim Allah ƙara masa da ya nannaɗe ta da me? Sai ce da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ka so manzon Allah, ka bi manzon Allah, to ka gama komai. Allah ya ƙara wa Shehu yadda. Shehu Ibrahim da ya zo Najeriya, bayan malamai sun sallama, Shehu Mai Hula, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wallahi ban bi Shehu Ibrahim haka kawai ba, sai da muka auna shi a ilimi, muka auna shi a aiki da ilimi, muka tabbatar na Allah ne, sannan muka sallama masa. A wajen bin sunnar manzon Allah, Ya ce da mun ga zai shiga masallaci da kafar hagu, zai shiga ban ɗaki da kafar dama, da ba za mu bi shi ba. Amma bin diddigi suka yi wa Shehu Ibrahim. Ba yanda za a yi malami ya sallama ma wa malami, ya kamata mu san wannan, sai an kwankwasa, sai an buga. Ina fata ana ganewa. To haka aka salama shi. Sannan wajen mu'amala da mutane, za mu ga Shehu Ibrahim yana mu'amala da sarakuna, wanda a da malaman da gudun sarakuna suke saboda mai gudun duniya. Duk garin da Shehu Ibrahim ya je, to sarakunan garin za su zama su ne almajiransa. Aka tambaye shi, me yasa kake mu'amala da sarakuna, kana mu'amala da masu mulki, amma babanka shi Abdullahi shi bai yi mu'amala da sarakuna da masu mulki ba? Sai ya ce shi babana zuhudi ne ya kulle shi, ya hana shi mu'amala da kowa. Ya ce ni kuma ilimi ne ya kwance ni, na ga sai ya sami yanci nake mu'amala da kowa. Sannan shi ya ce duk inda na je ina mu'amala da sarakuna ne saboda in sama wa mabiya na zaman lafiya. Misali zan bayar guda ɗaya. Ya taɓa zuwa Jos, bayan an yi wurdi, an yi wazifa, an gama zikiri, an yi majalisi, sai shi yana son ganin gwamnan Filato a nan lokacin. Aka ce Shehu ai kafiri ne, arne ne. Sai ce ƙwarai ko, ina son an gan shi ne. Ya ake? Sai a rubuta wasiƙa, aka aika wannan kafiri, ya ba da lokaci, Shehu Ibrahim ya je. Da Shehu Ibrahim ya je, mutane suna ta mamaki, so su sun saba malamai ba ruwansu da masu mulki. Amma da ya je gurin wannan arnan, sai ce na zo ne in zarce ka a matsayin ka dan uwana. Sai aka dinga mamaki, a'a, ya Shehu zai ce wannan arnan dan uwansa? To Shehu bai bar mutane cikin duhu ba, sai ce kai dan uwana ne, mutum ni mutum ne, kai mutum ne. Na biyu, ka yarda da Allah, na yarda da Allah. Na uku, ka yarda da Annabi Isa, na yarda da Annabi Isa. Na zo ne in haɗa kai ni da kai, mu shiga daji, mu hau duwatsu, wayanda ba su da Allah da manzon Allah ba mu jawo su zo shiga addinin mu. Aka ce wannan arnan sai rungume shi Ibrahim, ya ce da a ce musulmi irin ka ne da an zauna lafiya. A ranar ya ce daga yau na ba da izini a kawo wani musulmi, zan ba shi advisor na gwamna, duk abin da shafi musulunci zai ringa bi ta hannunsa. An ci gaba ko ba a ci gaba ba? Ba haka shi Ibrahim yake. Duk inda ya je, shi Ibrahim sai ya gama da kowa. Shi yasa za ka ga mabiyan shi Ibrahim za ka samu wayayyu. Da shi Ibrahim ya bayyana, da malamai za ka ga su dukun dukun, an sa an jefa rawani dukun dukun, ana cin gora baki da gaje da gaje riga da haka, wai gudun duniya. Shi Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, in ya fesa wanka, ya sa kaya masu tsada, ya buga rawani, ka kalli haƙurin zagan shi fari kar shekara 70. Turare in ya fesa ya shigo wuri sai kowa ya gane. Sai malamai suka ce to ashe mu da muke sufanci muke shan wahala ba haka ake yi ba. Sai ce sawwir kalbaka, zuciyar ake so ka sufantar ba jikinka ba. Zuciyar ta zama tana tare da Allah, ta ta'allaku ba ruwanta, duk duniya ta zo, amma ya zama a wannan duniya ba a zuciyarka take, a hannunka take. Shi sa shi Ibrahim da abin da ya zo bayarwa yake. Daga nan sai malamai suka fara sa kaya masu kyau, aka dinga shiga mai kyau. Daga nan sai kuma abubuwa suka ringa buɗewa. Allah ya ƙara wa shi Ibrahim yadda. Da haka yan uwa, muna roƙon Allah ya ƙara mana soyayya waɗannan bayi nasa. Shi Tijjani Allah ya ƙara masa karama, Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda, dukkanin shehunanmu Allah ya ƙara masa faida. Ina kira a gare mu a ƙarshe mu koma makaranta mai ilimi. In kana matashi, duk juyin da za a yi, kada a same ka baka yin abu biyu. Kada a same ka baka yin abu biyu. Abu na farko, a same ka kana neman ilimi. Abu na biyu, a same ka kana neman kuɗi. Dukkanin matashin da ya sakaci da waɗannan, to nan gaba zai dana sai. Abu biyun nan ba a neman kaɗan. In za ka nemi ilimi, ka nema da yawa. In za ka nemi kuɗi, ka nema da yawa. Wala guda biyu nan duk in ka nemi kaɗan, wata ran sai ka yi da na sani. Naka matasa a tashi. Dukkanin wannan bala'o'in da yake samun mu a Najeriya na rashin tsaro, to ana amfani da wannan makaman ne guda biyu ana cutar da mu: jahilci da talauci. Wani saboda jahilci za a jawo shi a bashi bindiga a ce ka je masallaci kai jihadi. Wani saboda talauci za a jawo shi a bashi bindiga a ce ga hanyar da za ka samu kuɗi. Shi yasa dole sai mun tashi tsaye mun yaƙi waɗannan abubuwa guda biyu. Yan uwa, kada a yi sakaci. Jahilci da talauci masifa ne. Dai aka ce akwai jahilci akwai talauci, to ba bala'in da ba zai zo wannan gurin ba. Yan uwa, na ƙarshe nake son kira a gare mu, mu kyautata zato da kyautata mu'amala ga kowa.
Kowa ya sani muna zaune a wata ƙasa da muke haɗe da Kiristoci da ma waɗanda suke bautar dodanni da kuma Musulmi. A Musulmin akwai 'yan Izala, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Ƙur'aniyun. Da ya zama wajibi mu zauna da kowa lafiya. Kada dan wannan Kirista ne ka ce za ka je ka cutar da shi. Addinin Musulunci bai yadda ka cutar da kowa don baya addinin ka ba. Kada dan wannan ɗan Izala ne ka ce za ka cutar da shi. Addinin Musulunci bai yadda da cutar da kowa saboda bambancin fahimta ba. Kowa da irin fahimtarsa, amma abin da za a yi kai kyakkyawan mu'amala da kowa, wannan zai sa wani mai fahimtar ma ya sha'awa taka fahimtar ya zo ya tafi tare da kai. Amma yin gaba da ƙiyayya da cin mutunci da cin zarafi babu shi a addinin Musulunci. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah. Masu bauta.